Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 39 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi SQL. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan SQL tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani ne akan join a cikin SQL. Yau insha Allahu zan yi bayani ne akan inner join a cikin SQL. Inner join a cikin SQL. Inner join, kamar da na faɗa bidiyo namu na ƙarshe, yana ɗaya daga cikin kashe-kashen joins da muke da su a cikin SQL. Me inner join yake yi? Abinda inner join yake yi shi ana amfani da shi ne domin a yi returning rows na data wadda take da alaƙa da table 1 da kuma table 2. Shine abin da inner join yake yi. Kamar yadda na nuna muku tables a video namu na ƙarshe, muna da table na farko wanda yake da ID da NIN number da full name da gender da state. Kuma muna da table na biyu wanda yake da NIN number of salary, number of pending month da kuma type of contract. So yanzu idan muka yi amfani da inner join, muka using common column inda muke da shi wanda mun gano a wancan video in shine NIN number. Idan muka yi amfani da inner join wurin mu yi returning data na waɗannan tables ɗin guda biyu, mu gano wace data ce take da alaƙa da wannan NIN numbers ɗin da muke da su guda biyu, columns ɗin guda biyu. To zai muna returning kawai number NIN inda akwai ta a table 1, akwai ta kuma a table 2. So wannan data ɗin kawai zai muna returning. Zai muna returning kawai rows inda akwai NIN number in a table 1, sannan kuma akwai NIN number in a table 2. To data in su kawai zai muna returning. Duk data inda babu ta a ko da akwai NIN number a table 1 amma babu ta a table 2, ba zai kawo muna ita ba. Ko da akwai ta a table 2 amma babu ta a table 1, ba zai kawo mana NIN number in ba. Kawai zai kawo mana NIN number inda akwai ta a table 1, sannan kuma akwai ta a table 2. To zai kawo mana data in wannan NIN number in, zai alakanta mana su wuri ɗaya. Bari mu yi misali ku gani. So zan ce use Hamad, that's the name of our database. So zan ce select all from, sorry, from Nigeria. Wannan shine table namu na farko. Sannan muna da table na biyu, shine sai mu ce select all from salary. Wannan shine table namu na biyu. So a nan data inda muke da shi a nan, NIN number inda muke da su a nan, idan muka amfani da inner join, NIN number inda muke da ita a nan zai haɗa muna ita da NIN number inda muke da ita a nan, zai kawo muna duka data inda muke buƙata related to waɗannan NIN number inda muna da NIN number a nan, sannan muna da NIN number a table 2. So ya ake amfani da wannan inner join ɗin shine abin da za mu yi yanzu, and I will show it to you. So idan ka rubuta select, let's say we want to just muna so mu ga duka data inda take table 1 da data inda take table 2, muna so duka mu haɗa su wuri ɗaya using inner join namu. So za ku ga yadda za mu. So I'm going to say select all. Okay, bari in bar wannan saboda we need it later. So let me come down, select all from Nigeria, that is table 1 namu. Sai mu ce inner join. Nan za ka rubuta sunan table 2 da kake so ka yi inner join nasu. That is, muna so mu yi inner join na table 1 namu da kuma table 2. So sai in ce inner join salary, that is sunan table 2 namu. Zan sa table 2 namu. Sai ka sa on. A nan wurin on ɗinka za ka saka sunan common column inda yake da shi a table 1 da table 2, shine kake so ka yi joining nasu ka gano data in. So on, sai ka rubuta sunan table ɗinka na farko, Nigeria dot sunan column naka, sai ka ce equals to Salary, that is sunan column naka na biyu, dot NIN naka. Mu sani NIN shine table column inda muke da shi a nan, kamar na faɗa muku video namu na ƙarshe, shine muke da shi a nan NIN, sannan kuma muke da shi a nan, sannan muke da shi kuma a nan. So NIN number is the common column da muke da shi a table 1 namu da table 2. Da haka wurin inner join on NIN number za mu yi amfani, sai mu sa sunan table namu dot NIN number da sunan salary namu, table 2 namu, da kuma NIN number, sai mu sa semicolon namu, then we execute. So now zai muna returning duka data inda muke da shi, NIN number inda muke da su wanda suke da alaka da table 1 da table 2. Data in kawai zai muna returning. Za ku ga cewa muna returning data takwas, duka data takwas ya muna returning. Idan muka zo table 1 namu, ku lura, za ku ga muna data 11. Idan muka zo table 2 namu, za ku ga muna da data 16. Amma da muka yi inner join nasu, sai kawai ya kawo muna data takwas. Saboda mi? Wannan ne guda takwas su ne kawai muke da su a table 1, kuma muke da su a table 2. Sannan ku lura da wani abu, za ku ga cewa data in namu a nan, ku lura a nan, za ku ga, kun ga data in namu a nan ba ma serial suke ba, da NIN number in mu duka ba serial suke ba. Amma saboda mu yi amfani da inner join, mu yi amfani da join muka haɗa su, so sai ya je sai ya diba wannan NIN number in a table 1 da wannan NIN number in a table 2, sai ya kawo mana rows in gaba ɗaya na data inda take da alaƙa da su. Shi yasa za ku ga idan kun lura, wannan NIN number in 32 mai 32 ƙarshe, let's just come down here, you see it here, ga ta nan mai 32, duka sai ya ɗauko muna gaba ɗayan rows in a nan. Kuma sai ya zo a wannan table in table 2 namu. Let me just execute table 2 mai 32, ina 32, ina 32 mai 32 ƙarshe? This is it, look at it. Sai ya kawo muna kuma wannan data in na mai 32 28 casual. So idan muka zo wurin inner join namu, let's execute and you will see it, 32, kun gani ko? Okay, so let me 72636392832. Okay, this is it. So let me come here and see. Okay, muna da 32 ba guda ba. So let's just come and see it. Okay, 28. Okay. Okay, 76. Okay, 726363. So I want to get this 726363. That's what I want to get. Where it is? Okay, here it is, 72636392832. Look at it here. Let me just copy it. Let me just copy this. Let me just paste it here. We have it here. So if you come here, za mu ga 73 casual staff. So let's execute it here. So look at it here, 72726363, here it is. So look at it here. It just come down here, down, down, down here. Look at it. We have this 73 casual staff. So it did that for us. Ya je ya ɗauko muna. Idan kun lura a nan wannan a nan, idan kun lura za ku ga cewa this 72, kuna gani, ita ce number 2 a wannan row in. A nan muke da ita number 2 ne a nan, za ku ga number 2. Amma a nan muna da ita number nawa? Muna da ita kusan number, look at it, number 8. Amma despite that, idan muka yi inner join, sai inner join ya je ya ɗauko muna ita daga number 8 a nan, ya kawo muna ita a daidai nan number 3 in nan da take a daidai inda take, duka ya haɗa muna data in mutum ɗaya a wuri guda. So wannan shine abun da wannan inner join in yake yi. Join yana da matukar amfani, and I believed as you can just so what we just did, za ku fahimci cewa yana da matukar amfani kuma yana da daɗi. Za ku ga cewa abu ne mai sauƙi saboda zai sauwaƙa maka wahala na wurin ka ce sai ka binciko kaza, ka binciko kaza. Kamar VLOOKUP ne, kana so ka gano wannan data inda wannan data in ka haɗa su wuri ɗaya. So wannan abun da inner join zai maka kenan. So wannan shine. So sometimes we don't need this all data, not all the data that we need. For example, we just want to know the full name, type of contract, da kuma position na mutum. So that all what we need. So we just write it, sai mu ce full name. Then we are just going to say select full name. That's what we are going to say. So we just want full name, Type of contract, then salary, position. This is all what we need. So now we can just highlight it and just execute. So when we execute it, look at it, it gives us full name, type of contract is from table 2, but look at it here, it brings the type of contract. Ya kawo mana type of contract nan, sannan ya kawo mana salary, ya kawo mana position. Let's say muna son number of pending month, so we can just say number of, let me see, number of pending salary paid. Muna so mu san number of salary paid. So let's just remove, okay, let's leave this. So let's just see this. Look at it: full name, number of salary paid, type of contract, salary and position. So mun haɗa yanzu tables in data in guda biyu na waɗannan tables in duka mun haɗa su guda biyu. Yanzu muna da full name, muna number of salary paid, muna da type of contract, muna da salary, muna da position. So wannan shine abin da inner join yake. Yana da daɗi sosai, yana da sauƙi sosai, kuma yana da matukar amfani. So please practice this video, ku yi practicing nashi da kyau domin ku fahimci shi da kyau, ku fahimci yadda ake amfani da wannan inner join in. Nan za mu tsaya insha Allah cikin wannan video, da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.